Ba wanda zai bugi ƙirji ya gaya ma cewa tun da ya fara siyasa shi ɗan PRP ne har ƙarshe bai canja wata jam'iyya ba. In ma baka canja ba, zamani ya canza. Maganar PRP da aka yi ta baya, maganar tsarin da ake irin jam'iyya ta baya wadda take da manufofi, ai kaza ai kaza, sai dai irin wannan tarihin. Don magana ce yanzu kawai komai ya riga ya gama canjawa. Da tsayawa za ka yi ka bi layi ka dangwala abu a irga da takarda. To yanzu an ci gaba, sai ma an je an fito da sunanka an tantance. Da duk a baya ba a san wannan ba. Kuma da tsarin jam'iyyar baya, watan shugabannin jam'iyya in an kafa gwamnati su ne za su kawo ma waɗanda za a naɗa, saboda ana da biyayya da jam'iyya. Ka je ka yi ta baka ba da ko kwabo ba, baka wahala ba, kaga dole a saka wanda i wahala. To yanzu duk irin waɗannan babu. To tunda sun san da wannan abu bi da ika da kujera, zan dawo da kanta kafin ka zo in zo kan maganar aiki. Kai da ka zo ko ta kakama ka zo, kai ka sani. To da ka zama an zo kurin tun da ake gwamna na demokuraɗiyya wanda aka fara Rimi, aka fara da gwamna iya hannun oba, yana zuwa akwai masu miƙa masa mulki, ya karɓi mulki ya zauna ya karɓi bayanai. Bayan shi an yi Sabo Bakin Zuwo, watansa 3, shi ma aka yi handin oba, ya karɓi mulki, shi ma lafiya lau aka ci gaba da yin abubuwa. Daga nan demokuraɗiyya ta yi tafiyar yawon duniya, aka sake dawo da ita daga baya. Aka zo aka fara, ina jin mulkin Obasanjo, aka zo aka zaɓi Kwankwaso ya zama gwamna. Shi ma da ya zo ya ci zaɓe, ina jin da soja aka yi handin over, wani kanal daga Kwantagora, ina jin Kanal Aminu Kwantagora. Shi ma ya zo aka miƙa masa mulki, ya zo ya hau. Bayan shi Kwankwaso da ya gama, yana so baya so, shi bai ma bi ka'ida ta shekara 8 ba, wani tudu wani gangare, shi ma ya tafi. Malam Ibrahim Shekarau ya zama shi ne wanda Allah ya ba kujera, suka yi hannun oba, Kwankwaso ya zo. Daga baya ta sake juyawa, Malam Shekarau ya gama shekara 8 ɗinsa lafiya lau. Da ni aka je handin oba, Kwankwaso ya zo da mataimakinsa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, aka rantsar da su, muka yi handin oba duk a wannan guri inda ake ba da mulki wanda ake cewa anti chamber. Amma saboda duk kowa iya yarda da kowa aka yi handin oba. Amma kai Abba, da ka zuwanka ka shiga ofishin gwamna, ka ɗauki kujerar gwamna ka wurgar da ita, wai ba za ka zauna a kai ba saboda Ganduje ya zauna. To wannan ita ta kada Abba, shi da kansa ya ɗauki kujerar ya wurgar. An ɗauka kamar abin hankali ne. Da ya zo anti chamber nan ma ya sake ɗaukar wanda gwamna yake zama, i wurgar da hannunsa, ba security ba, ba wani wanda yake kusa da shi ba. Alhaji, duk mutumin da Allah ya baka dama ka zama alhaji, dan me ina ruwanka da kujera za ka ɗauka ka wurgi da ita? Abba nan ya faɗi, ya ɗauki kujera a nan ma ya sake ture ta gwamna ya jawo wata. Abba, ka riga ka faɗi, ka tafi bye bye, ba kai ba zama, ka kori kanka. Na biyu kuma aka ƙaƙaba maka mai gidanka Kwankwaso, kwana ɗaya na biyu kuka tafi rusau, kuka rusa kayan mutane, aka rushe daula, aka rushe filin su kuwa, aka rushe masallacin Idi, mutane suka mutu, suka rasa kayan da dukiyarsu, adadi ba a san adadin mutanen da suka mutu ba. Kuka ɗebo kayan al'umma, aka saka matasan da kuke yawo da su, kuka ce su zo su ɗebi ganima. Malamai da yawa sun faɗa, sun ce wannan sata ce, abin da aka yi ba daidai aka yi ba, sai ka biya a lahira. Kayan nan da ka ɗiba ba daidai ba ne. Na biyu kuma ka ɓata wa waɗannan matasa, watan ka gurɓata musu tarbiyya. To duk irin waɗannan abubuwa, ai Abba daga iya nan ya ga matsayinsa. Abba ya ɗauki kansa da kansa ya yi wurgi da kujera, kuma Allah ya ansa addu'an mutanen Kano. Abba ya tafi tsawon wata 6, yanzu za a shiga na bakwai, ba za a kwana 14 ba za a kori Abba, a rantsar da Gawuna da Garo su ci gaba da yin mulki.
To amma wancan ba a je kotu ba har an ce za a biya.
Kuma shi idan Allah ya kawo Gawuna mai hankali ne, yana zuwa zai tarar da duk abin da aka yi, kuma kujerar da Abba ya zauna shi zai zauna. Domin shi idan yana tunanin ya yi wani abun, mu a kanta za mu zauna. In an ga wani gyara za a gyara, a gyara, amma ba zai ɗauki kujerar Gawuna yi wurgi da ita ba. Amma Abba ya yadda kujera da kansa,